Assalamu alaikum masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan tasha mai suna Mai Jama'a Hausa TV. Tasha ne da muka saba kawo muku nagartattun fina-finan Hausa masu ilmantarwa har ma da nishaɗantarwa don jin daɗin ku kanku masu kallo a wannan tasha tamu. Sannan muna kawo muku labaran abubuwan da ke faruwa a faɗin duniya, musamman ma a nahiyar mu ta Afirka. Sannan a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV muna kawo muku labaran Kannywood, wato labaran Kannywood da ɗumi-ɗuminsa. To a yanzu za mu kawo muku labaran abubuwan da suke faruwa ne a farfajiyar tarayyar Najeriya. Yanda za mu kawo muku labarin yadda al'umma da dama daga wani faɗin wannan ƙasa ta Najeriya suke daɗa nuna farin cikinsu da murnarsu da sowa dangane da yadda ake samun sauƙin kayan masarufi. Wato inda aka ce kayan masarufi, wato kayan abinci kenan, da yadda suke daɗa nuna farin cikinsu dangane da yanayin yadda kayan suke daɗa sassauka, wato saɓanin a baya da kayan suke daɗa hauhawa. Sai dai ba a nan gizo ke saƙar ba, waɗansu da dama daga cikin al'ummar ƙasar ta Najeriya wasu suna daɗa cewa, wato suna bayyana cewa rijiya ce ta ba da ruwa guga ya hana. Ma'ana abin da ya sa muka ce rijiya ce ta ba da ruwa guga ya hana, za su ce duk da wannan samun sauƙin da ake na kayan abinci a wasu gurare daban-daban a faɗin wannan ƙasa tamu, za su yi sun koka a inda suke samun irin matsaloli da tasgaro daga waɗansu daga cikin 'yan ƙananan 'yan kasuwa, wato musamman 'yan kasuwannin cikin unguwanni kenan, da yanda ko da an samu sauƙin za ka ga in sun ma rage abin da bai taka kara ya karya ba. Ta yanda za ka ga al'umma suna cewa su dai a yanda suka sani suke siya a haka suke zuwa su tarar, da yanda wasu sukan iya kasa danna haƙurinsu suke bayyana musu cewa kayan nan fa ya sauko. Da yanda waɗansu daga cikin irin waɗannan ƙananan 'yan kasuwa, wato na cikin unguwanni, suke bayyana cewa tsohon kaya ne suka siyo, ainihin bai ƙare ba, bare ma a ce sun ɗauko sabon da aka samu sauƙi irinsa. To sai dai abin zura ido a gani shine wani mataki gwamnati za ta ɗauka akan irin waɗannan mutane masu son rai ko kuma masu son zuciya, da yadda idan kayan masarufi ya sauko suke ƙoƙarin su su ga sun siyar a shi da tsada maimakon samun sauƙin da aka samu don al'umma su ma su samu wannan sauƙin, su ga sun rabota da irin waɗannan nasara da aka samu na saukar kayan abinci. Abin zura ido a gani shine wani mataki gwamnati za ta ɗauka akan irin waɗannan mutane da za mu ce rijiya take ba da ruwa guga ke hanawa. A al'umma dai da dama suna ci gaba da nuna farin cikinsu da annashuwa tare da bayyana cewa Allah ya karɓi addu'o'in da suke ta yi a baya, musamman ma yadda aka shiga tsadan kayan abinci a baya, ta yadda kuma yanzu dab da ake shiga wannan wata mai albarka na Ramadan kayan abincin nan suke daɗa sassauka. Sai dai akwai wani guri da al'umma da dama suke ta toba albarkacin bakinsu, suke ganin cewa ta nan ina ne gizo ke saƙa, wato ɓangaren kayan mai kenan, irin su man gyaɗa da manja, wanda shi har yanzu za mu iya cewa farin mai, wato man gyaɗa kenan, yana ci gaba da ba mutane wuta yanda yake ci gaba da tsada, kuma al'umma da dama na san za su so su ga shi ma an samu sassauci, an samu sauƙi sosai, ya daɗa ƙasa wanwar dangane da yadda ake ciki, don al'umma su ma su samu damar gudanar da wannan wa azumi na Ramadana cikin walwala da jin daɗi da annashuwa. To muna dai kira ga irin waɗannan ƙananan 'yan kasuwa ko kuma ce 'yan kasuwanni cikin unguwanni da suke ci gaba da ba al'umma wuta, wato suke ci gaba da azabtar da masu siye ta yadda suke iya rage kayan, ko kuma in sun yi rage kayan ma wanda ba a za mu iya cewa ba ya taka kara ya karya. To abin dai tunawa shine duk abin da za ka yi ka sani cewa Allah kuma yana ganin ka, akwai kuma ranar ƙarshe, kuma riba mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Ku dai ci gaba da kasancewa tare da mu a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV don ci gaba da kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi musamman da kuma ainihin fina-finai masu ilmantarwa duka a wannan tasha tamu har ma da nishaɗantarwa. Ku ci gaba da danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawa don samun nagartattun shirye-shiryenmu. Na bar ku lafiya.